Ɗorewar rayuwa sai da ingantaccen abinci. Abincin ma suna ya tara. Domin samun cikakken lafiya mai inganci, dole ne a samu nagartacce kuma ingantaccen abinci mai ɗauke da sinadaran da ke gina jiki. A garin Sokoto, birnin Shehu, muna da shago ɗaya tilo inda zaka je ka ci abinci kamar kana a gidanka. SS German Food Restaurant, nan ne zaka je ka samu abinci da ake sarrafa shi cikin yanayi na tsafta. Ga kuma ɗanɗano mai inganci da zaka ci ka kashe ƙawar da bakinka ke kwaɗaita. A shagon SS German Food Restaurant muna da abinci kala-kala nau'i daban-daban, kama daga abincin gargajiya da na zamani, kai har da ma irin na ƙasashen waje. A SS German Food Restaurant muna samar da abinci ga 'yan gida, kai har da baƙi. Muna yi maka oda ta je ta same ka har a masaukinka. Ba mu tsaya nan ba, ina masu bukukuwa na musamman, muna shirya muku abinci domin bikin suna ko aure ko taruka na musamman, haɗa da taron siyasa. A kamfanin SS German Food Restaurant muna da ma'aikata da sun kasan mutuncin jama'a da za su karɓe ka cikin haba-haba da karamci. Shagon muna nan a unguwar Gayu, shiya Sahara, dab da babban filin wasa na Giginya Memorial da ke nan Sakwato. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi: 07034824042. Kamfanin SS German Food Restaurant, muna yi muku lale marhaban, sai kun zo.
Inda shi ma dai Bahagon Alkansila shi ya bige Shaban Baran Isa Kasa, wanda kai tsaye abinda kowa zai iya fahimta kenan. Wannan damben na yau dambe ne na fansa, wanda idan dai ma shi Sha'aban ya taɓa bige a Bahagon Alkansila, gaskiya a ban sani ba, amma dai su wayannan su ina da tabbacin su cewa ya buge shi Katsina kuma ya buge shi a Sokoto, wanda ko wannan damben na Sokoto a cikin turmi na farko ne aka yi shi aka kammala insha Allah, wanda za ku ga shi ka shi kisan ya yi kafa ne shi Sha'aban Baran Isa Kasa, inda karmata ko ne ma ya janye shi, inda ya yi kafa ko shi ma Bahagon Alkansila ya je wa hannun shi dai in 2 in 1 kenan dai. Akwai dai yadda abin yake. Wannan dai kun ga kisa biyu kenan wanda shi Bahagon Alkansila babba yayi ma baya Sha'aban Baran Isa Kasa, inda za ku ga
Haka zalika dambe na biyu kuma an haɗa dambe tsakanin Shagon Jango na Gurma da matashin ɗan dambe mai jini a jika, wanda idan dai a iskan da ke bugawa dukkan su biyu ɗin dai, amma dai yanzu iskan da ke bugawa, idan dai ana magana ta jaruntaka tsantsarta, ba magana ta ƙiyayya ko kuma rashin adalci ba, to kila idan baka sa Shagon Jango farko ba, to lalle lalle a zai zo na biyu ko kuma ya zama daidai da wani farkon da aka sa. Wanda dai dambe ne shi kuma yau da Mai Ƙarfin Tayi, wanda shi ma kuma akwai kisa ga dan bayan su, wanda insha Allah shi ma a halin yanzu za ku gan shi.
Dambe na biyu tsakanin Shagon Jango da shi kuma Mai Ƙarfin Tayi, wanda wannan damben an buga shi ne cikin gidan damben Aminu Kaura Goje, wato national chairman na ƙasa na ƙungiyoyin dambe, inda a Shagon Jango ya yi ma shi Mai Ƙarfin Tayi mugun kisa, wanda duk wanda ya san Shagon Jango ya san mafi yawan kisoshin Shagon Jango wallahi wani lokaci sai an ɗauka, wanda ba ƙaramin jarumi ne ba, kamar yadda na ce muku Eliya, wanda a cikin dai baka kai shi a can sama ba, to lalle lalle zai biyo baya, wanda kuma a ko kuma in ce yana daga cikin 'yan dambe masu haɗari yanzu, saboda me? Wallahi Shagon Jango idan zai ma bige ka, to yana da wuya ba mugun kisa zai ma ba. Kuma Shagon Jango yana da wata ɗabi'a ta idan dai har dambe ne gani, la haula fi sha'atillah, damben fa kisa ya yi muni, wallahi sai da aka yi kanakancin shi. Shagon Jango don ka buge shi, shi bai da ma matsala, iyaka gobe in ya zo zai nemi fansa ne a gani. A dambe wannan na kisa na biyu shi wanda shi Shagon Jango ya ma shi dai Mai Ƙarfin Tayi a cikin gidan damben jihar Sokoto ne, ranar da aka buɗe wannan damben na gasa, wanda a wannan damben shi Bahagon Jamil Mai Ƙarfin Tayi shi ya fara samun a Shagon Jango, amma inda dai Shagon Jango ya canye dukan, wanda daga ƙarshe zo sai nan ma ɗin a Sokoto ya yi mai mugun kisa, wanda a wannan damben ma shi ma dai da aka gabata cikin garin Sokoto, wallahi sai da aka yi kanakancin shi Mai Ƙarfin Tayi, wanda wannan shi ne kisa wanda ke tsakanin su, wanda shi Shagon Jango shi ya yi ma Mai Ƙarfin Tayi kisa biyu, inda Mai Ƙarfin Tayi bai bige shi ba, wanda wannan damben na yau kenan shi kan shi a dambe ne na fansa. Fatan da Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, wanda shi kullum mu shi muke roƙo kafin nasara za mu ce dai a yi lafiya a ƙare lafiya, wanda kuma Allah ya bawa nasara ya ɗauka, wanda ya faɗi, dukkanin wanda ya zo gidan dambe baya jin tsoron faɗuwa, saboda ya san ya zo ne gidan a faɗuwa. Wanda damben shi kan shi wannan tsakanin da Allah, wannan damben shi kan shi sai dai an tashi a to Allah shi ya san abin da zai faru, amma dai damben wallahi sai an tashi, baka da hujjar cewa ga wanda zai buge wani, saboda dukkaninsu matasa ne masu jini a jika, masu ƙarfi kuma masu lokaci, wanda dukkaninsu kamar yadda kuka gani suna cikin kunga. A nan ma irin kisan da ya mai a can, wallahi a nan Sokoto ma irin kisan da ya yi mai Ƙarfin Tayi kenan, wanda sai da aka yi kanikancin shi, wanda muna roƙon shi ma dai wannan damben Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Dambe na uku an sa dambe tsakanin a Bahagon Jamilun Bangi da kuma Bahagon Rambo, wanda shi ma wannan ba ƙaramin dambe ne ba, an buga shi a ba wuri ɗaya ba kenan, a wanda shi ma waye bige wani wake wani bashin kisa. Abin da zan ce yanzu shi ma dai bara mu ga wake bin wani a bashin kisa.
A dambe tsakanin shi kuma a dambe na uku kenan tsakanin shi Bahagon Jamilun Bangi da Bahagon Rambo.
Bahagon Rambo dai tun da ya zo nan garin a kashe-kashen shi yake, wanda wannan kisa ne wanda ya ma shi Bahagon Jamilun Bangi cikin gidan damben a jihar Katsina abin kamar wasa. Wanda banda shi tabbas abin da na samu tabbaci shine shi dai a
Sai kuma dambe na huɗu tsakanin Junior Ramadan da Bahagon Umaru, wanda shi ma wannan damben ba yanzu aka fara shi, kuma in ce ma a shi Bahagon Umaru da shi da a Junior Ramadan tun wuraren Ibadan, baran manta ba, ina da bidiyo ma wanda saukarsu da suka sauka a Ibadan inda ake bayanin su ɗaya bayan ɗaya, wanda a lokacin da na ga Shagon Jango, na ga Autan na Maiwa, na ga Bahagon Umaru a wurin. Wancan ɓangaren kuma akwai su Junior Ramadan da kuma a ai kullum Garkuwar Goje. Na haka zai dambe ne da Junior Ramadan, amma wannan zan sabuka muku damben da su da na gani Sokoto. Amma sauran dambayen da suka yi wanda kamar kowa ya bige wani, amma dai Bahagon Umaru a bayanin sa tabbatacce kisa wanda aka ba da abin da ya bayani ya ma Junior kisa huɗu, uku. Na hudun kuma shi ya bige Junior ɗin wanda an hana kisan, wanda yake ganin cewa babu hujjar da za a hana mai kisa, wanda ya wannan yake cewa kisa huɗu ya ma Junior Ramadan. Duk da kwanan baya a cikin wannan gidan na Junior Ramadan kamar ya musanta haka. To amma yanke magana gaskiya ba na kowa ne ba, saboda ni dai ban da bidiyon, wallahi ban da bidiyoyin a yanzu nawa kowa ya ma wani, amma dai ni dai damben da suka yi gabana nan an yi ɗauki ba daɗi sosai, kuma shine zan saka a halin yanzu.
A dambe na huɗu shine wanda na ce muku an yi a cikin nan garin Sokoto, wato a dambe tsakanin Junior Ramadan da kuma matashin ɗan dambe Bahagon Umaru, wanda shi ma dai ba ƙaramin dambe ne ba. Dukkanin wanda ya san dambe ya san dambe ne wanda ake ɗauki ba daɗi sosai, wanda kamar yadda na faɗi dai kafin in zo nan a tun farko, tsakanin da Allah ban da kisa ɗaya da wani ya yi ma wani cikinsu, amma na san Bahagon Umaru yana ce ma ya mai kisa huɗu, shi ma kuma yana cewa yawa Bahagon Umaru a kisa biyar, wanda amma tabbaci shine ban sani ba gaskiya, shine tabbaci. Kowane su dai na ji magana a bakin shi, amma waye mai gaskiya, waye fi buga wani, tsakani da Allah ban sani ba, sai boda babu wanda ya taɓa bige wani gabana. Amma dai wannan ba ƙaramin dambe ne ba wanda an yi shi a nan cikin garin Sokoto, wanda an yi wannan damben turmi uku, kuma dukkanin waɗannan turamen an yi su ne babu ji babu gani, wanda a ƙarshe dai damben bai kisa ba, amma wallahi tallahi a wannan damben shi ake kira a arna sun sha waya, musulmi sun sha, in ji Bahaushe. Saboda me? Saboda dambe ne wanda ake mugu mugun ɗauki ba ra'i, duba da cewa dukkanin su matasa ne masu jini a jika, wanda su kansu gaba ɗayan su ka zo ka haɗa, muna musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa idan aka yi dambe aka tashi, damben ku yake kuma kowa ya cika aljihun shi dam da kuɗi yadda zai samu ya aika ma tsohuwa a gida ta farin ciki ta ƙara mai addu'a. Wanda gani dai kamar yadda aka ce Bahaushe ya ce ya kori a ji, kowa dai yana ganin mugun ɗauke ba daɗin da suke fafatawa, wanda shi ma wannan damben dai an sa shi yau insha Allah a nan dai cikin garin Sokoto, wanda a jama'a ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan kuma Allah ya sa a mu dace. Dukkan wanda ke bibiyar mu da wata maganar ko kuma wata manufar, Allah Ubangiji ka san shi, mu dai ka san manufar da muke yin abin mu, wanda Allah Ubangiji za mu ta roƙo a koda yaushe ya sa mu dace a duk inda muke. Allah ya sa a yi wasa lafiya a ƙare lafiya, wanda Allah ya sa ya nasara ya yi murna, wanda kuma bai yi nasara ba ya ban ma Allah, saboda dambe dama dukkanin mai yi sai an yi mai, duk wanda ke bigewa sai an bige shi. Wannan da shine a
Zan ce Allah Ubangiji ya taimaka mana a dukkanin inda muka sa gaba, a maƙiya na ciki da na waje, da dukkanin dai ma kai wanda ke bibiyar wani da kullin sharri, abu ɗaya ne a koda yaushe. Fata dai Allah Ubangiji ya ba mu tabbacin cewa idan muka zo nan wa gabatar da shiri, ba muna yi ne don cin zarafin wani ba ko kuma don a ya mutsa wani. Kuma shi idan naka ya abin bajinta an yaba shi, to shi ma na wani ya abin bajinta a yaba shi, kuma a faɗi kan gaskiya a kansa, wanda wannan shine babban abin da ya kamatu. Wannan dan bayan da za a buga yau, kamar yadda kuka sani, dukkan su dai sai an tashi ne. Shi Allah shi ba wa kansa.